Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 45. Ta ga sanda Ummul Khairin ta tsaya ta kura mata ido. Yanzu fa ita ma ya santa ko? Ta faɗi a ranta tare da ƙara jin tsanarta a ranta. Jidda, kira min yarinyar can. Ba ta yi tunanin komai ba, ta juya ta nufi inda Ummul Khairi take. Ta ce, "Ki zo in ji Anta Aisha." Ta ƙara jin faɗuwar gaba. Haka ta danne, ta ce, "Mu je." Suka ɗungumo tare. "Anta Aisha, ina wuni?" Ta faɗa muryar ta na rawa. "Wace ce antin taki? To ki je ki nema wa kanki anta, amma ba ni ba. Dube ki kamar mutuniyar kirki. Shiru shiru, ashe munafuka ce ki. Macijin sari ka noke. Ki rasa wanda zaki." Sai kuma ta yi shiru, ba ta so a san akan me take faɗa. Kan Ummul Khaira a ƙasa tana zubar da hawaye. Ta san dai ba zai wuce don ta auri Ahmad ba, to ita ma ba son sa take yi ba, biyayya ta yi. Juyawa ta yi ta koma gurin su Khadija da ta ga sun fito daga cikin makarantar. Jidda da su Saratu suna ganin abin da yake faruwa, amma ba halin magana. Sai dai Jidda ta kasa haƙuri. Ta ce, "Anta Aisha, mai Ummu ta yi miki?" Ta juya tana dubanta. "Ban sani ba." Ta gyara zamanta tare da tashin motar, kamar an ce ta kalli gefenta. Sai ta ga motar Ahmad, ta ji daɗin hakan. Gara ta je ta gaya masa baya ya ci ba gaba ba. Dan kyanta ya samo babbar yarinya 'yar masu kuɗi, wadda ta fita komai, ba wai Ummul Khairu ba. Ta diro daga motar ta nufi inda ya fakin, tana zuwa ya sauke glass sai ta ga Khalifa. Ta zuba masa ido, ina ta san shi? Ya soma murmushi yana dubanta. "Aisha Aliyu." Har lokacin kallonsa take yi, ta san shi, amma ta kasa tuna inda ta san shi ɗin. Ya ƙara yin murmushi, sai babbar yarinya. Ta ji kanta ya ƙara girma, sai yanzu ta gano ɗan makarantarsu ne. Dan su ne kawai suke kiranta da wannan sunan. "Ya kike?" Ya faɗa, amma bai da tabbacin za ta amsa, dan ya san sanda suke makaranta shi bai isa ta kula shi ba. "Lafiya," ta amsa a taƙaice. "Me ya haɗa ka da wannan motar?" "Ya Ahmad ne ce na zo na ɗauko masa amaryarsa." Ta kuma jin ranta babu daɗi, amma sai ta dake, "Oke," ta sa kai ta koma gurin motarta. Tana barin gurin suka Khadija suka ƙaraso gurin motar suka shiga, har lokacin idanun Ummul Khair na zubar da hawaye. Sun shiga suna gaida Khalifa, amma Ummul Khair ba ta yi magana ba. Jikinsa ya bashi ita ce amaryar Ahmad ɗin, kuma sai ya ji Khadija na tambaya ta me ya same ta take kuka. Ta cikin madubi yake duban su, amma bai tanka musu ba. Sai dai shi ma ransa yana mamakin kukan da take yi. Sanda Aisha ta dawo gurin motar ta iske ganin nata suna ta yi da ita. Ganin ta yasa suka yi shiru. Jikinta ya bata zancen ta suke yi. Zuciyarta babu daɗi ta shiga mota ta tashe ta ta bar gurin. Ta rasa me yasa auren Ahmad yake damunta. Ta ji ranta babu daɗi. Tana jin haushi da tsanar Ummul Khair a ranta. Suna zuwa gida ta juya tana duban yaran. "Wallahi na ji maganar nan a gida sai na ci mutuncinku." Ba su ce komai ba suka fito. A da da ta yi niyyar sanar da Hajiya. Jin gargaɗin Aisha ya sa ta fasa. Dan ta san Aisha tana da fadar da ba wanda yake da irinta a gidan. Duk iya tambaye su Khadija ta ki ce musu komai, shesheƙi kuka kawai take yi. Dole suka ƙyale ta. Khalifa kuwa bai ce musu komai ba, bayan yawan kallon Khadija da yake yi, don yarinyar ta yi masa. Sun sha haɗa ido ta cikin madubi sai ya mata murmushi, da sai ta ji ta tsargi kanta. Ya dire su ya wuce kasuwa don ya kai wa Ahmad motarsa. Yayin da ya bar su da Musti, haka ya tarar da su, ya yi musu sallama ya shigo, ya samu guri ya zauna tare da mika masa makullin motar, ya karɓa yana faɗin: "Amma a makare ka je ko?" "Eh, da alamu sun ɗan daɗe da fitowa." "Ya Musti, na ga Aisha Aliyu a gurin." "Wace ce haka?" "Babbar yarinya mana, cosmates ɗinmu. Dan da kanta ta zo inda nake, amma da alama ba ni ta so gani ba. Shi ne muka gaisa. Ina jin duk ta sauke makamanta na girman kai ne, dan da ne mata magana wallahi ba za ta amsa min ba." Khalifa ya dubi Ahmad, sai ya ga ya ma kau da kansa, da alama baya son zancenta. Ya miƙe, "Bar na ƙarasa gida." Musti ma ya miƙe ya rako shi. Khalifa ya bi Ahmad da kallo. Ya so ya masa magana Khadija da ya gani, amma sai ya yi tunanin ai da sauran lokaci, amma fa shi ya ga matar aure. "Ni fa garin nan ya ishe ni," faɗin Ahmad. Musti ya dube shi cikin mamaki, "Kai da kake cin amarci?" Ya soma dariya. "Amarci fa kace, ni ban ga gurin da zan ci amarci ba." Ya zuba masa ido. "Kamar yaya?" "Yarinyar ta yi ƙarama." Shi ma dariya ya saki yana faɗin, "Ba dai ƙarama ba, kawai ka ce ba ka santa." "No, ba haka ba ne, ina tausayinta ne, sannan ga karatu. Idan tsautsayi ya getta ta samu ciki ya makoma karatunta, wanda saura 'yan watanni ta ƙarasa." Musti ya jinjina kansa, "Eh, kuma da gaskiyarka. Amma ai ba za a rasa ɗan abin da za a yi ba, dan a ɗan rage wa kai zafi. Kana zaune sama da shekara ɗaya ba mata." Ya dube shi, an sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi. "Tabbas ina cikin takura na rashin mace a kusa da ni, amma ba zan iya neman wani abu a gurin yarinyar nan ba. Shi yasa na matsi na auri Halima. Ka san har sadaki na bawa mahaifinta." Musti ya zuba masa ido. "Amma ba ka ce min baka sanar da anti ba?"
Eh, wancan karan da na fara zuwa gurin Ummul Khair ai na sanar da ita. Da sauri ya ce, "Me ta ce? Dan na san yadda take son Ummul Khair, ba za ta taɓa bari a yi mata kishiya ba. Cewa ta ni mijin mace huɗu ne, ba za ta hana ni auren zaɓi na ba. Kai, amma ta kyauta. Faɗin anti ya nufa, ya iske ta da yaranta, kamar magana suke yi. Ya samu guri ya zauna yana gaida ita, yaran suka gaishe shi. Yauwa Ahmad, yanzu nake cewa zan je fatsinka gurin Ummul Khairi, sai kuma ga ka. Ya dube ta cikin mamaki, me ya faru? Su Khadija sun ce tunda suka taho daga makaranta take kuka. Sun tambaye ta ta ki sanar da su. Shine zan je na ji me ya same ta. Amma tun daga ka, ka je ka ji me yake faruwa. Shiru ya yana tunani, baya raba ɗaya biyu akan Aisha ne. Dan yadda ya ganta da safen nan zai yi wuya bata gaya wa yarinyar nan magana ba. Anti ta katse shi tana faɗin, tashi ka je. Ya miƙe ya nufi fatsin nasu.
Sanda ya shigo falon shiru, amma ya jiyo sheƙa kukanta a ɗaki. Ɗakin ya nufa da sauri, tana kwance rubuta ciki tana kuka. Ya ƙaraso idanunsa a kanta. San bata ji sallamarsa ba, sai ji ta ya ce mata, "Me aka yi miki?" Da sauri ta shiru tare da tashi zaune. Uniform ne a jikinta don ko hijab bata cire ba. Har lokacin yana dubanta, sai yau ya ƙare mata kallo. Duk da cewa tana da ƙaramin jiki, amma kuma tana da surorin ɗaukan hankali. Magana nake miki, me aka yi miki? Ta yi shiru. Ba za ki magana ba kenan? Ba komai. Ta faɗa. To tashi ki je ki watsa ruwa ki sallah, ina jiran ki a falo. Ba ta son yi masa musu, da haka ta duro daga kan gadon ta zare hijabin. Yau ido ya zuba mata, duk sai da kunya ta kama ta. Gashi tana so ta tuɓe ta shiga wanka. Lura da yanayin ta yasa ya miƙe ya fice. Shi ma masallaci ya tafi ya sallah. Yana dawowa ya iske ta a falo. Idan nan jawur. Ga abinci an kawo musu daga fatsin anti, amma ko inda yake bata kalla ba. Ɗauko mana plate mu ci abinci. Ta miƙe ta nufi kicin, ya bi ta da ido. Skirt da riga ne a jikinta na atamfa, kayan sun karɓi jikinta, duk da ba wani kwalliya ta yi ba. Hasali ma damuwa ta nuna a fuskarta, amma ta yi masa kyau. Ta zo ta zauna a ƙasan kafet, ta zuba masa abincin. Ya ce, "Ɗauko spoon mu ci." Za ta yi magana ya ce, "Ba na son jin komai, ɗauko." Dole ta miƙe ta koma kicin ɗin. Ba dan ranta ya so ba, suka shiga cin abincin. Bata wani ci da yawa ba ta ajiye spoon ɗin. Bai matsa mata ba ya ƙarasa cin abincin don yunwa yake ji. Ta kwashe kayan tare da gyara gurin, ta dawo ta zauna. Yawa, gaya min me yake damun ki? Ta ɗan yi murmushi tana faɗin, ba komai. Da komai Ummul Kairi, ki gaya min. Ta yi shiru. Aisha ce ko? Da sauri ta dube shi cikin mamakin yadda aka yi gane hakan. Don ko su Khadija bata sanar da su ba. Ta girgiza kanta. Ya ɗan matso kusa da ita. Ki gaya min me ta yi miki? Ko kuma dan kin ga Uncle Sadis ne tsohuwar zuma, shine abin ya motsa kike kuka. Wallahi ban gan shi ba. Dan yau ma Habiba Idris take gaya min ya bar school ɗin saboda ni. A cewarsa baya so ya ƙara gani na. Ita wace ce wannan ɗin? ‘Yar yayarsa ce. Ta san komai a kanmu. Ya jinjina kansa. To gaya min me yasa ki kuka? Ta sunkuyar da kanta. To shikenan, taimakon da na ce zan miki na fasa. Ta ɗago da kanta da sauri, don Allah ka yi haƙuri. To sanar da ni me yasa miki kike kuka? Dama anta Aisha ce. Ta sanar da shi abin da ya faru. San bai yi mamaki ba, ya san hakan za ta iya faruwa. Ta ƙara da cewa, kamar na sani sanda Sajiya suka matsa min da magana auren nan, sai da na ce ba zan iya auren ka ba, ko don saboda anta Aisha. Suka ce ai kun rabu, dan ni ban ma san kun rabun ba. Duk da hakan na san dole za ta ji ba daɗi. Gashi abin da na yi gudu shine ya faru. Ran Ahmad ya ɓaci. Idan ya yi shiru, to Aisha ta samu damar da za ta dinga taka Ummul Kairi a duk inda suka haɗu. Tausayin yarinyar yake ji, baya son abin da zai ɓata mata rai, dole yi wa tufkar hanci. Muryarta ta katse shi. Amma dan Allah kada ka ce komai ko don gudun. Ya dube ta tare da miƙewa tsaye, jiki ɗakinki. Shi ma ɗakin sa ya wuce, ya kwanta yana tunanin me ya kamata yi wa Aisha don ta fita hanyar matarsa. A da yana shawarar barin Ummul Khair ta auri wanda take so. To amma ganin take-taken Aisha sai yake jin ba zai rabu da itan ba, ko don ya kuntata mata. Don ya san duk wanda zai aura ba za ta ji ciwon abin ba kamar Ummul Khairi. Baya son wani abu ya ƙara haɗa shi da ita, balle har ya ce zai mata gargaɗi. Gidan Baba Ƙarami ya ce ya daina zuwa, to ya zai yi kenan? To ko anti zai tura ta je ta ja mata kunne. Ya san halin anti, za ta iya zuwa ta ƙara ɓallo wata rigimar saboda wancan karan bata samu ta je ta yi cin mutunci ba. Za ta iya amfani da wannan damar ta je ta maida Baba Ƙaramin martani akan abin da ya masa kwanaki, shi kuma ba zai ƙyale ta ba, don yana zargin kamar tana zuga Ahmad ɗin ne. Wani tunani ya zo masa, ya ɗauko waya ya soma kiran layin Hajiya Amina. A lokacin Aisha ta shigo ɗakinta, Dan ita ce ma ta miƙa mata wayar, amma bata gane waye ba. Ta miƙe za ta bar ɗakin ta jajiyar na faɗin, "Lafiya lau Ahmad, ya ‘'yata?" Sai ta tsaya cak, sai dai abin haushin ba ta jiyo abin da Ahmad ɗin yake faɗa. Ta yi tsaki ta wuce ɗakinta. Ba jimawa ta ga Hajiya ta shigo ranta a ɓace. "Aisha, me tsakaninku da Ummul Kairi?" Ta yi shiru. "Akan me zaki je ki dinga gaya mata magana? Shin kina son Ahmad ɗin kika yi masa wulaƙanci ke da mahaifinki? Kuka ci masa mutunci? To ki sani ba kya gabansa. Wallahi a yanzu Ahmad baya son ki." Da sauri ta duba Hajiyan. "I, ki riƙe wannan a ranki, sannan ki fita daga hanyar matarsa." Tuni ta ji hawaye na bin fuskarta. Baya son ki. Kalmar ta yi mata ciwo. Hajiya ta ci gaba da faɗin, "Yanzu ke baki ji kunya ba? Ki je kina faɗa da 'yar uwarki akan namiji, alhalin ke kika ce ba kya son sa? To in ke ba kya son sa zai rasa masu son sa ne? To wallahi kar na ƙara ji kar na ƙara ganin kiwon Ummul Khairi ko da mugun kallo ne, sai ranki ya ɓaci. Ya ce tunda ta koma gida take ta kuka, duk ta ɗaga masa hankali. Gashi baya son ɓacin ran matarsa." Wasu maganganun ma Hajiya da biyu take yin su. Hajiya na fita ta sa kuka. Ita kanta ta rasa me yasa take tsananin kishin Ahmad, wanda ita da kanta ta san sansa take yi, amma ta kasa yadda da hakan saboda muskilanci irin nata. Ta dinga ayyano maganganun Hajiya, gashi baya son ɓacin ran matarsa. Ta ji hawaye mai ɗumi ya zubo mata. A da tana tunanin Ahmad ba san Ummul Khairi yake yi ba, kawai ya karɓe ta ne don ba yadda zai yi da Hajiya da antinsa. Amma yanzu ta fara kokonto akan tunaninta, dan tunda har ya kira Hajiya ta san yana son matarsa. Cikin ƙwarin gwiwa ta ɗauko wayarta ta soma kiran Biliya. Ringin na biyu ya ɗaga. Bayan sun gaisa, ta ce, "Ina ganin ya dace ka turo a magana aurenmu." "Haka ne Aisha, ni ma abin yana raina. Amma kin san akwai idanun mutane a kanmu, kuma kowa ya san kin yi aure. Bari ne ki ƙarasa wata 3 nan sai na turo. Amma na ce maka bai ɗora min idda ba ko? Ina nan a budurwata." Yana jin daɗin wannan kalmar. "Na sani Aisha, amma fa ba lalle su mutane sun san haka ba. Shi yasa nake so a yi wata 3. Kin ga kin cire wa kowa kokwantansa a rai." Ta ɗan yi shiru, "Ni fa na ƙosa ne aure." Yayi murmushi, "Na fi ki damuwa da hakan. Dan ma yanzu ina ganin ki shi yasa hankali na ya ɗan kwanta. Amma ji nake yi kamar na ganki a kusa da ni a matsayin matata." Ta ji daɗin kalamansa, ta fara murmushi. "Kada ka damu, lokaci na zuwa." Maganganun Biliya sun sa ta ɗan ji sanyi a ranta, amma har lokacin zuciyarta babu daɗi. Gashi ba ta da wanda za ta gaya wa damuwarta. Sumayya ce ita ma haushinta take ji, dan ko waya ba ta yi mata, saboda duk wanda yake da hannu a auren Ahmad haushinsa take ji. Hajiyarta ma dan dai uwa ce, ba yadda za ta yi da ita. A zuciyarta tana jin tsanar Anti Fati fiye da komai. A ranta tana addu'ar ran da za ta zo hannunta sai ta koya mata hankali. Baba Ƙarami kam yana ta sayar da kadarorinsa saboda kasuwancin da za su haɗa shi da abokinsa Alhaji Buba. Da inda yake da kadarar da ta wuce miliyan 1 ya sa ta a kasuwa. Burinsa ya haɗa kuɗinsa ya bashi a je a fara kasuwanci, don gaskiya yanzu kam sai a hankali. Yau Laraba, Ahmad ya samu anti da magana yana so zai sai gida babba a nan Katsina saboda akwai kuɗaɗe a akaunt ɗinsa, har da wanda ogansa ya bashi bai taɓa su ba. Ta ji daɗin maganarsa. "Hakan ya yi, amma sai nake ganin gara ka sai fili kai gini, saboda kai ne zaka tsara irin ginin da kake so a yi maka." Ya yi murmushi, "Kuma fa haka ne anti. Filin zan siya ƙato na part uku, nawa a tsakiya, biyu a gefe. Zan sa a yi hanya a tsakani ta inda za a dinga shigowa part ɗina ta kowane ɓangare." Anti ta yi dariya, "Wato har kayi mata biyu kenan." Sai lokacin ya ɗan ji kunya. "Anti, babu fashi zan auri Halima, lokaci kawai nake jira. Tana yin kandi za a yi auren. Kin ga Ummul Khairi da Halima su ne za su zauna a gefe na." Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya amsa da amin. "Bar na je mu yi magana da Musti." "Oke, to sai ka dawo." Sanda ya samu Musti da maganar ya ce, "Dama ko ina ta so zan gaya maka. Wani coach ɗinmu ne sa filinsa a kasuwa, kuma filin yana da ɗan girma sosai, sai dai fa yana da tsada. Amma da yake kuɗin yake so sai ya ɗan sauƙaƙa. Ko za mu je ka gani?" "A wace unguwa ce?" Ya gaya masa, ya ji daɗi don dama yana son unguwar. "To mu je na gani." Ya ɗauke shi a mota suka tafi. Suna tafa suna hira inda yake sanar da shi idan ya siya shi zai dinga turowa da kuɗi ana masa gini a hankali har ya gama. "Gaskiya abokina ka yi dabara, Allah ya bada sa'a." Suna tafa idan Musti ya faɗa kan motar Aisha ita da Biliya. Tana zaune a gefensa, labari yake bata tana ta kyakyata dariya. Musti ya zunguri Ahmad, "Kalli can." Ya dubi inda yake nuna masa. Kallo ɗaya musu ya kau da kansa, ransa ya ƙara ɓaci. Ya ci gaba da tuƙi. Can ya kuma kallon gurin. Wannan karan jiya kamar kansa na juyawa. Tuni sitiyarin mota ya nemi barin hannunsa. Musti da ke gefe ya riƙe da sauri. "Haba Ahmad, kar ka kashe mu mana." Tuni ya gangara gefen hanya ya taka birki. Musti ya haushi da faɗa. "Yanzu Ahmad, akan wucin shashashan yarinya zaka kashe mu?" Da sauri ya dube shi, bai ji daɗin kalmar da ya faɗa akan Aisha ba, amma sai ya yi shiru.
Kana ta faman wahalar da kanka akan wanda bata damu da kai ba. Duba ka ga yadda take ta raha da dariya da wani, amma kai ka je zaka halaka mu saboda ita. Yayi shiru ya kasa magana, dan har lokacin jin kansa yake yi yana juyawa. Haka Musti ya ci gaba da masifa yana faɗin baƙaƙen maganganu akan Aisha. Ahmad ya kasa haƙuri, ya ce ya ishe ka Musti. Shi ma kansa yayi. Bai ishe ni ba, ko ni ma zaka zage ni ne saboda na zagi rabin ranka? Ba zan zage ka ba, amma cin mutuncin yayi yawa. Tuni Musti ya buɗe mota ya fito. Ahmad, muddin ba za ka rabu da waccan iskar yarinyar ba, wallahi ni zan rabu da kai. Ahmad ya ƙara kulwa. Kar ka ƙara ce mata ‘yar iska, kana ji na ko? Na gaya mata, ni ma ka ce ɗan iskan ne mana. Ahmad ya yi shiru, dan yadda yake jin zuciyarsa, muddin zai biyo Musti to sai sun dambata a titi. Haka Musti ya ƙarashi faɗansa ya tafi ya bar shi a gurin. Dora kansa ya akan sitiyarin motarsa, ransa ba daɗi. Tun bayan rabuwarsa da Aisha bai ji ɓacin rai irin na yau ba. Sai da ya ɗan samu nutsuwa sannan ya ja motarsa ya koma gida. A falo ya tarar da Ummul Khairi da suka Khadija ana ta chapter. Ita ta fara cewa sannu da zuwa. Sannunku. Su Khadija suka ce Uncle sannu da zuwa. Bai kula su bai shige ɗakinsa. Khadija da Ummul Khairi suka dubi juna cikin mamaki. Shin wa ya taɓa mana uncle? Ummul Khairi ta taɓe baki, shi ya sani. Ta harare ta. Mijinki ya shigo da ɓacin rai, maimakon ki je ki ji menene, shine zaki ce shi ya sani ko? To ni na ɓata masa rai? Ba ke bace, amma kuma kya tambaye shi ai.
Ta kau da kanta don ba ta son zancen. Sai juyi yake yi yana jin yadda zuciyarsa take masa zafi. Sai dab da magariba ya fito tare da alwalarsa. Daga masallaci gidan Musti ya nufa, ya san idan ya kira shi ba zai ɗaga ba. Sai kawai ya nufi ƙofar gidan, ya tsaya yana sallama. Musti yana falo yana jin sai masa banza. Maryam da ta fito daga toilet ta gane muryar Ahmad, ta amsa masa sallamar, ta ce shigo mana, ta shige ɗakinta. Falon da ya saba zama idan ya zo can ya nufa. Musti yana zaune akan kafet, shi ma kan kafet ɗin ya zauna. Musti ya ɗaure fuska ta mau, ya yi ƙarfin halin miƙa masa hannu. Assalamu alaikum. Dole ba yadda ya iya ya miƙa masa hannunsa, suka yi musabaha. Ahmad ya ce zuwa ne na fahimtar da kai, don na ga har yanzu ka kasa ganewa. Ahmad, in dai akan Aisha ne wallahi ba zan taɓa ganewa ba. Ka duba ka ga irin cin mutuncin da yarinyar nan da ubanta suka yi maka. Amma har yanzu kana son ta? Har kana kare ta akan abin da za a faɗa akan ta? Wallahi idan ni ne kai, Aisha ko ita kaɗai ce mace a duniya na barta.
Yayi murmushi yana duban sa. Ni ma hakan ne a raina. Ban taɓa sha'awar zama da Aisha bayan mun rabu ba. Amma ina son ka sani, shi so wani abu ne da baka ganin sa. Da zan ga son Aisha da ke zuciyata wallahi da na cire shi na yi jifa da shi. Ya gyara zamansa. Musti, ban san yadda zan kamanta maka Aisha a raina ba. Ka ga na auri Hafsa, yanzu ina auren Ummul Khairi, sannan zan auri Halima. Amma wallahi duk cikin su ba matar da zan so irin Aisha. Musti, wallahi ina bala'in kishin Aisha. Don ko namijin kuda ne zai taɓa ta wallahi sai na ji kishin abin a raina. Cikin mamaki Musti yake kallon sa. Ai kuwa ka haɗa kanka da aiki, don wallahi zuciyarka ta kusa bugawa ka mutu. Mu ne da asara, don ita ta ma samu wasu mazan. Shi wanda muka ganta da shi, bayan mutuwar auren ku yau shine karo na uku da na gansa tare. Kuma haka nake ganin sa a mota ya ɗauko ta, wata rana ma a motar ta, wata ran a tashi motar. Ahmad dai shiru yana tunani. Musti, anya ba shine wanda ka turo min hotonsa a gurin Dina ba? Ran da ta je Dina ƙawarta ɗin nan? Musti ya shiru yana tunani. Tabbas suna kama. Kawo hoton mu gani ko shine. Ban da hoton Musti, don na goge duk wani abu da ya shafi Aisha a wayata. Da sauri Musti ya miƙe, ya shiga ɗakinsa ya dawo da wayarsa a hannu. Hoton ya buɗe ya ƙura Biliya ido. Wallahi shine Ahmad, duba ka gani. Ya karɓi waya yana dubawa. Shiru ya cikin takaici, yana jin tsanar Biliya a ransa, dan shine ya kama su suna waya. Hakan ya nuna shi ya kashe mata aure, dan kawai shi ya aure ta. Ahmad ya ji da za a bashi bindiga da zai iya harbin Biliya ya kashe shi har lahira. Tuni ya fara jin ɓacin rai, sai huci yake yi. Zuwa yanzu Musti ya fara tausayawa abokinsa. Ka kwantar da hankalinka Ahmad, ka dage da addu'a, Allah ya cire maka yarinyar nan daga ranka gabaki ɗaya. Da sauri ya dube shi. Musti, bana jin zan daina son Aisha, sai dai na ce ku yi haƙuri kawai, amma sai kuma ya yi shiru. Kallonsa ya cike da mamaki, a ransa ya ce, Allah ka raba mu da irin wannan soyayyar, don ta zama masifa. Ahmad ya fuskanto shi, ka kwantar da hankalinka, ba zan ƙara zama da Aisha a matsayin matata ba. Musti ya katse shi. Ai duk sanda ma ka dawo da ita gidanka kada ka ƙara cewa ma ka san ni, dan ba ni ba kai. Yayi murmushi yana tunawa da zancen anti. Ita ma haka ta ce masa, idan har ya ce zai dawo da Aisha to babu ita babu shi har abada. Ku kwantar da hankalinku, wallahi babu magana zan dawo da ita a raina. Amma fa na kasa cire ta daga zuciyata. Addu'a za ka dinga yi, sannan gobe ka zo mu je zan raka ka gurin kakana. Akwai rubutu da zai maka. Wallahi sai ka rabu da santa. Da sauri ya dube shi, no, ba na so. Ku dai ba damuwar ku kada na zauna da ita ba ne? To ba zan dawo da ita ba.
Ba shi kenan ba? Wato baka so ka rabu da san nata kenan. Ya miƙe ba tare da ya ce komai ba. Musti ya miƙe zai raka shi, Maryam ta leƙo tana gaida shi. Ya amsa yana tambayar ta yaron su, ta ce yayi bacci. A gurin mota suka tsaya suna ƙarasa tattauna maganar. Ni fa ina tsoron gayan nan yi mata ciki. Amma Musti, kai kake janyo abin da muke yin faɗa mana. To me faɗan mana? Saboda kai baka son gaskiya? Gayan nan yawo yake yi da ita a cikin garin nan. Allah ne kaɗai ya san ina suke zuwa. Ni kaina na ce maka sau uku ina ganin su tare. Aisha kyakkyawa ce, ba namijin da ba zai yi sha'awar yarinyar nan ba. Shin idan sun keɓe ka san abin da zai biyo baya? Yayi shiru yana tunani. Tabbas gaskiya Musti ya faɗa. Ya ci gaba da faɗin. Sanin kanka ne duk inda mace da namiji suka keɓe, to na ukunsu sheɗan ne. Ahmad ya gyara tsayuwarsa. Musti, kada ka ce ina goyon bayan Aisha, amma wallahi duk shashancinta ba ta bin maza. Na san duk abin da ta yanzu ba zai kai wanda ta yi a baya ba. Sannan ni a budurwa na same ta. Kaga kuwa bana jin za ta bi maza yanzu. Wallahi Ahmad da sauranka. Amma ka san mutum yana iya sauya hali ko? Haka ne, amma ban taɓa mata zargin hakan ba. Batta dai da shigar banza, kwalliya da son fita, musamman biki, inda za a je a cashe, amma ba ta bin maza wallahi.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.